Jaruma mai haskawa a cikin shirin Labari Na kuma tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango, Maman Haidar, wacce ta kasance mahaifiya ce ga babban ɗa ga jarumi Adam A. Zango, wacce aka fi sani da Amina Rani. Amina Rani tsohuwar matar Adam A. Zango ce, kuma ita ce matarsa ta farko kamar yadda mutane suka sani. Illa wani dalili da a baya ya kawo rabuwarsu, kuma dalilin ba wai dalili ne wanda mutane suka sani ba. Jama'a da dama sun sha cewa kamata ya Adam Zango ya maida matar tasa ta farko, domin kuwa da ita ya fara haihuwa kuma ita ce uwar babban ɗansa, don haka kar a jefa yaro a cikin maraici. Tun wancan lokacin mutane dai sun tattauna batu, illa kawai wasu sun sani cewa Adam Zango a lokacin da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta kai shi prison, tuni ya aikewa da Amina takardarta domin ya sauwaƙe mata, domin kuwa bai san ranar da zai fito a gidan fursunan ba. Mama Haidar ta bayyana cewa aurenta da Adam A. Zango ya janyo mata kuma baya tare da toshewar wasu nasarorinta da a yanzu take ganin suna sun mata. Sai dai wasu suna ganin cewa jarumar babu ladabi kuma babu kaɗaita Ubangiji a cikin kalamanta, wanda kalamai ne da ta yi su tun shekara a baya. Sai dai wasu suna ganin cewa matar Adam A. Zangon fa ta yi tufka da warwara, domin kuwa ta yi kitso da kwarkwata a ciki, domin kuwa kwanakin baya ne ta fito tana yaban Adam A. Zangon cewa lallai fa jarumi Adam A. Zangon ba ta da wata matsala da shi, sannan kuma jarumi Adam A. Zangon bai da wata matsala ta kusa ko ta nesa da wani zai aibata shi a gabanta, domin kuwa duk wanda ya aibata mahaifin ɗan nata a gabanta, to fa sai inda ƙarfinta ya ƙare, in ji Amina Rani, wato Jamila, ta cikin shirin Labari Na mai dogon zango, wanda Malam Aminu Saira shine yake ɗaukan nauyi tare da bada umarnin shirin Labari Na, wanda a yanzu haka Amina Rani, wato Jamila, a cikin Labari Na tana ci gaba da haskawa, inda tauraruwarta ta ɗauko haske. Yanzu kuma wasu suke ganin cewa Adam A. Zangon ka iya jin babu daɗi, duba da yadda ake ganin cewa akwai wata matsala tsakaninsa da Malam Aminu Saira, shi yasa Malam Aminu Sairan ya ɗauko tsohuwar matarsa domin sa ta a cikin shirin Labari Na. Wasu suna zargin cewa Malam Aminu Saira yana da matsala da Adam A. Zango tun yayin ɗaukar shirin Ɗan Marayan Zaki da Adam A. Zango ya ƙi karɓar aikin, wanda aka ba wa Sadiq Sani Sadiq ya yi aikin, kuma aikin ya samu karɓuwa a wajen al'umma. Amina Rani ta ce tana da nasarori da dama a cikin rayuwa da abubuwan da ya kamata a ce ta cimmawa, amma aurenta da jarumi Adam A. Zango ya mai da ita baya tare da toshe wasu hanyoyi na nasararta wanda take ganin cewa yanzu suna raskarta, inda Jamila Labarin Nawa, wato Amina Rani, ta ayyana cewa lokutan da ta yi auren Adam A. Zango lokuta ne na karatunta da wasu al'amura na rayuwarta, amma ta jingine su domin tabbatar da ta auri jarumi Adam A. Zangon, domin tabbatar da sun yi zaman aure domin raya sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mutane suna ganin baiken matar Adam A, tsohuwar matar Adam A. Zangon, cewa lallai fa akwai kuskure, kana kuma akwai tufka da warwara kamar yadda kuka ji a farko, domin kuwa akwai wani bidiyo da ya dinga yawo inda take cewa ba ta da matsala da Adam A. Zango ta kusa ko ta nesa, sannan a zamanta da shi babu cuta babu cutarwa, babu cuta babu cutarwa, sai tsantsar ƙauna da soyayya da jarumi Adam A. Zangon ya nuna mata. Don haka ita ba za ta lamunci a ci mutuncin mahaifin ɗanta a gabanta ba, ko da kuwa ya kasance cewa babu haihuwa a tsakaninta da Adam A. Zangon, to lallai fa ba za ta lamunci a ci mutuncin jarumi Adam A. Zangon a gabanta ba. Don haka ta ayyana cewa lallai za ta iya faɗa da kowa ma akan Adam A. Zango matuƙar aka zo a taɓa mutuncinsa, domin kuwa Adam A. Zango mutum ne mai mutunci, illa kawai rabuwa ta aure da illa da Ubangiji idan ya kawo babu yadda za ka yi. Don haka rabuwa ce ta aure ta zo a tsakaninsu, don haka bayan da za a yi ta lamunci wani ya ci mutuncinta. Don haka ta ja kunnen masu bibiyarta da son jin me ya raba ta da Adam A. Zango, inda ta ce ba za su ji komai daga gare ta ba, don kuwa.
Ba za su ji komai daga gare ta kamar yadda suke bibiyar sawayen wasu domin jin yadda suke zo su kafa kyamara ko kuma su dinga yaɗawa a kafafen sada zumunta ba. Ta ce rabuwarta da mijinta rabuwa ce ta zo ba wai don ba sa son junansu ba, illa suna son junansu, kuma har yanzu tana ganin mutuncin Adam A. Zangon fiye da kima, kuma a duk inda ta gan shi ba za ta manta da halaccin da ya mata ba, ko ba za ta daina kallon shi a matsayin wani jigo a cikin rayuwarta ba. Sai dai bayan wancan kalamai da Jamila Labarin Nawa ta yi, wato Amina Rani, yanzu kuma ta dawo da wani labari inda ya fara yawo a kafafen sada zumunta cewa ta ce aurenta da Adam A. Zango ba abin da ya jawo mata illa kuma baya, kuma bayan ma mai wargaza rayuwa, wanda in banda Allah ya taimake ta yanzu da ba za ta maida wasu abubuwa ta rasa ba, duba da yadda ta dinga samun nasarori a 'yan kwanakin nan, inda dama wasu suna kalubalantar ta cewa da ma za ta koma gidan mijin nata ta ajiye harkar fim da zai fi mata. Sai dai Jamila Rani ta ayyana cewa lallai aurenta da Adam A. Zango ya jawo mata koma baya ne ta wasu dalilai, don haka mutane su yi haƙuri, babu lokacin da za su ji wannan dalilai. Don haka mutane masu bibiyar ta tare da bibiyar tsohon mijin nata domin su ji dalilin da ya raba su ba za su ji ba, domin kuwa har yanzu tana cikin rufin asirinsa kamar yadda yake cikin rufin asirinsa, kamar yadda yake cikin rufin asirinta, duba da yadda Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba su arzikin ɗa ɗaya tilo, wato Aliyu. Don haka Hajiya Amina ta ci gaba da gargaɗin masu bibiyar ta, ta ce in za su ci gaba da kallon shirin Labarin nasu kalle ta a matsayin jarumar fim to, amma bai kamata su ci gaba da bibiyar tare da binciken mai raba ta da tsohon mijinta ba, tunda rabuwa ce ba wacce aka yi ta yanzu ba, rabuwa ce wacce aka yi ta shekaru aru aru, tunda yaro gashi na ya girma har ya zama saurayi. Saboda haka ba za ta lamunci a ci gaba da aibata tsohon mijin nata ba a ta dalilinta. Don haka ta fito ta yi wannan tsokaci. Har yanzu dai ba a ji ta bakin jarumi Adam A. Zango akan wannan lamari ba, illa kuma wasu suna ganin cewa dukkan abin da Adamun zai zo ya faɗa, matar ta riga ta faɗa, domin kuwa shi ma dai in ya zo kariya zai ba wa tsohuwar matar tasa kamar yadda ta ba shi kariya. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya kiyaye mu da bibiyar abin da babu ruwanmu.